Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga yadda tsarin yake. Recharge and Get Paid kamfani ne wanda yake da rajista, wanda yake ba mutane damar da za su mallaki VTU portal nasu, wanda za su iya amfani da shi wurin saka kati kuma a biya su, ko siyan data kuma a biya su, ko cable subscription misali na DSTV, Go TV ko Star Times kuma a biya su, ko kuma su biya bill na NEPA na mita kenan, sannan kuma a biya su. Ga yadda tsarin yake. Za ka yi rijista ₦5,000. Idan ka yi rijista ₦5,000, za su baka ₦1,000, shine kaso 20% na 5,000 a matsayin welcome bonus. Bayan wannan za su buɗe ma account. Idan suka buɗe maka account, za ka rinƙa sanya kati da siyan data da cable subscription da kuma NEPA bill kamar yadda na bayyana. A duk transaction da ka gudanar a wannan VTU portal naka, za ka samu commission. Misali na recharge card, a duk lokacin da ka sanya recharge card ko kuma ka sanya ma wani recharge card, za ka samu 2% na wannan recharge card ɗin da ka sanya ko ka saka ma wani. Sannan a duk lokacin da ka sayi data ko kuma ka sai ma wani data, za ka samu 10% na amount ɗin da ka sayi wannan data da shi. Misali idan ka sayi data 2,000 ko ka sai ma wani data 2,000, za a baka naira, za a maido maka 200 a cikin wannan 2,000 a matsayin bonus, sannan kuma a baka data ta 2,000. A duk lokacin da ka biya cable subscription na DSTV, Go TV ko Star Times, to kana da ₦10 a duk transaction. Sannan a duk lokacin da ka biya NEPA bill na mita ɗinka, shi ma za ka samu ₦40. To bayan wannan, idan kuma ka yi ma wani rijista a ƙarƙashinka, to shi kuma za ka samu kaso 20% na kuɗin da ka yi mai rijista. Misali idan ka yi ma wani rijista ta 5,000, to za ka samu ₦1,000, sannan kuma shi ma za a ba shi ₦1,000. Idan wannan da ka yi ma rijista ya sanya kati, shi da ya sanya kati zai samu 2%, sannan kai kuma da kai mai rijista za ka samu 0.35%. A duk lokacin da ya sayi data ko ya sai ma wani data, kana kwance, ka sani ko baka sani ba, kai ma za ka samu kasanka. Ma'ana za ka samu 1% na amount ɗin da ya sayi wannan data da shi. Bayan wannan, a duk lokacin da ya biya cable subscription na DSTV, Go TV ko Star Times, a wannan lokacin kuma za ka samu ₦10, shi kuma za ya samu ₦40. A duk lokacin da ya biya NEPA bill na mita ɗin shi, zai samu ₦40, kai kuma kana kwance za ka samu ₦10, ka sani ko baka sani ba. To idan ya kasance misali ka yi ma mutum 10 rijista a ƙarƙashinka, to a duka mutum 10n nan za ka samu ₦1,000 ta kowa. Kaga kenan a mutum 10n nan ka samu ₦10,000 kuɗin rijistar da kai ma kowa ta dubu biyar biyar. Sannan duka mutum 10n nan, duk lokacin da suka sanya kati, kana da 0.35%, ka sani ko baka sani ba. Duk lokacin da suka yi cable subscription, za ka samu ₦10. Duk lokacin da suka biya NEPA bill, za ka samu ₦10. Duk lokacin da suka sayi data, za ka samu 1% na wannan datar da suka siya. To idan ya kasance su ma waɗannan mutum 10n da ka yi ma rajista ko sama da haka, su ma a cikinsu an samu wasu su ma sun yi ma wasu rajista, to haka abin zai ci gaba. Waɗannan kaso na biyu da waɗanda ka yi ma rajista suka yi ma rajista, to su ma kana da kaso mai tsoka na commission na registration ɗin da waɗannan suka yi musu, ka sani ko baka sani ba. Ma'ana dai za ka samu ₦500 biyar a duka registration ɗin da waɗannan suka yi musu. Bayan wannan, a duk lokacin da suka sanya kati ko data ko cable subscription ko NEPA bill payment na mita ɗinsu ko ma wasu, a duk wannan lokacin za ka samu commission ɗin da muka ambata a baya, shine 0.35% na data, 0. I mean na airtime recharge, 1% na data, ₦10 na cable subscription da kuma ₦10 na bill payment na mita ɗinsu ko ma wasu. To haka abin zai ci gaba.
Har a kai mataki na biyar. Duk mutanen da aka rijista a tsakanin mataki na ɗaya zuwa mataki na biyar, to kana da wannan commission ɗin na rijistar su, na katin da suka saka, na data da suka siya, na bill da suka biya na NEPA, sannan da na cable subscription da suka yi. Kaga kenan idan ya kasance a ƙarshen ka an samu mutane da yawa, to kana kwance ma, ko da baka sai kati ba, ko da baka yi cable subscription ba, ko da baka biya bill ba na NEPA, za ka riƙa samun commission yana shigowa. To bayan duka wannan kuma akwai point values, akwai points da ake samu. Ma'ana, a duk lokacin da ka yi registration, ko kuma ka yi ma wani register, ko kuma wanda ka yi ma register ya ma wani, ko kuma shi wancan ɗin ya ma wani, ko kuma shi wancan ɗin ya ma wani, to points ɗinka kai da ka fara yi musu yana ƙaruwa, yana daɗuwa. A duk lokacin da ya kasance a cikin wata guda ka samu points ɗin da ya kai 10,000, to kamfani zai baka kyautar ₦100,000. To bayan wannan, a duk lokacin da ya kasance cumulative PV ɗinka, ma'ana PV ɗinka na points ɗinka na watanni idan aka tara su suka kai 25,000, kamfani zai baka 500,000 cash kyauta. A duk lokacin da point ɗinka ya kai 60,000, kamfani zai baka kyautar ₦2 miliyan. A duk lokacin da point ɗinka ya kai ₦100,000, kamfani zai baka kyautar miliyan 3. A duk lokacin da point ɗinka gaba ɗayansu in aka tara suka kai 250,000, to kamfani zai baka kyautar miliyan 4. A duk lokacin da point ɗinka gabaki ɗaya suka kai 250, to kamfani zai baka kyautar ₦6 miliyan. Wannan abu haka yake, waɗanda suka yi ƙoƙari suka yi sun samu. To ka ji a taƙaice da tsarin yake. Allah ya taimaka, da fatan za ka gaggauta shiga wannan tsari.